ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu daga littafin Izziya, za mu tashi inda malam ke cewa walabanul maitati ko?
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Darasin ƙarshe mun karanta maitatul adami da kuma maitatu ma lahu nafsun sa'ila ko? Da abin da ke da rai ko jini kai ke gudana a jikinsa, ya kawo misalai dai wanda ke da wasu an saba kalkamla, kwarkwata, amma ya ce alal mashhuri, da kuɗin cizo a wurin malam Ibn al-Qassar Ali ibn Hasan. Yace da kuma duk abin da aka cire daga abu mai rai, duk abin da aka yanke shi daga abu mai rai ko kuma abin da ya mutu yana cikin ran, yana cikin rayuwarsa, ko kuma bayan ya mutu sai aka yanke wani ɓangare nasa na daga cikin abin da yake da rayuwa da take gudana a cikinsa. Yace kal qarni wal azmi wal dhufri wal jildi, ya ce duk waɗannan najisu, ma'ana abin da aka yanka daga cikin dabba lafiyar talau da ranta sai kawai aka sa ba tare da an yanka ta yanka na shari'a ba. Da an yanka ta yanka na shari'a, to duk ɓangaren jikin da aka yanka daga jikinta mai tsarki ne, amma aka tana da rai sai a yanke ta, ko ta mutu mushe sai a yanke wani ɓangare, to wani duk najasa ne. Wani ina jin mun fahimce shi a haka ko a tun wancan lokaci. To sai ce walabanul maitati, a da nonon mushe, idan abu mushe ne to nonon sa shi ma najasa ne. Wa muharramil akli, da kuma duk abin da yake haramun ne a ci shi, kal khinziri, kamar al khinzir alade, wal atani, da jaka ko jaki nau'in jinsi, sai ce duk waɗannan najasa ne. Wa baulul jallalati wa raji'uha, da fitsarin dabbar da ya halatta a ci amma kuma ita tana mu'amala da najasa. Wannan mun yi magana akan sa darasi na biyu da ya gabata na wani littafi, haka ne? Nan ce jallala ana nufin duk dabbar da take cin najasa. Yanzu kamar har muka magana akan kaji, kaji da wahala ka samu kazar da za ka iya tsaftace ta a ce ba za ta ci komai ba, banda wato ma'ana ba za ta ci najasa ba. Wannan aiki ne mai wahala. Za ta ci najasa kuma ana yanka ta ana ci. Kuma idan har aka sa cewa tilas sai ka tabbatar da ba ta cin najasa, to kaji da yawa ba za a ci su ba. Yaushe yasa malamai suke cewa wannan a ba su hukuncin istihala. Har muka yi maganar nau'in kaji yanzu na gidan gona da ake ciyarwa da irinsu, idan sun mutu, idan suka mutu suka yi mushe, ana mai da asalin shi abin da gawar tasu, ana mai da shi gari, ana nike shi a haɗe da abincinsu, ko a ce jinin wani abu suke ci. Duk a zamanin yanzu ai haka ake cin, masu kiwon poultry sun san wannan. Yawa, to malamai a zamanin yanzu suka ba da fatawar wannan duk ba laifi, saboda me? Asalin cin najasar, idan mun lura, najasar istihalat ta riga ta juye ta zama wani abun ba najasa ba a jikinsu. Ba za ka buɗe idan an yanka suka buɗe ka ga najasar ba a jiki, za ka ta riga ta canza ta zama wani abu ta bi jiki. Shi yasa suka yi fatawar cewa wannan ba zai abin nan, kuma dama hukuncin ba mai tsanani ba ne akan waɗannan matsaloli. Da fatan mun gane. Da haka ya ce amma nan ana zancen fitsarin su ne da kashin su. Yawa, duk dabbar da take cin najasa ɗin nan irin wannan, to in ta yi fitsari me hukunci? Kaga ai mun yi magana a baya, dabbar da ake ci fitsarinta da kashinta menene? Mai tsarki ne, kamar fitsarin shanu da fitsarin awaki da tumaki da rago da makamancin waɗannan, duk mai tsarki ne. Kana tafiya ka taho masallaci bayan ka alwala, rago ya ma fitsari a kafa, ba sai ka wanke ba, mai tsarki ne. To amma in aka tabbatar da mai cin najasa ne, to shine nan zancen ya taso. Can a baya zancen mu za a ci kaza mai cin najasa, wannan mun gama da shi ko? Yanzu zancen shine idan an tabbatar da dabba tana cin najasa, to in ta fitsarin to shi ma najasa ne. Mun gane wannan insha Allah. Yau da kuma a bambance tsakanin maganar ci da maganar najasar fitsari da kashi. Wa raji'uha, haka nan da bayan gida. Bayan gida ana ce masa raji'i, ana ce masa azira, duk sunansa ne. Yau ya ce wahiya, me ake nufi da jallala? Shine ke fassara mana, sai ce wahiya kullu ayawani, shine duk wata dabba yasta'milu An najasata, mai amfani da najasa, yau duk dabba da take cin najasa. To wannan kenan, mun gama wannan. Sai kuma ya ce wal bawlu wal aziratu, da fitsari da bayan gida, min al adami, daga dan adam, wannan duka najasa ne. Wannan ijma'i ne na malami, babu wani dan adam, ba wani malami da ya taba sabawa cewa fitsarin dan adam ko bayan gidansa ba najasa ba ne, najasa ne qat'an. Sabanin da aka yi gashi, ghairu fadalatil anbiya, banda abin da fitsari da bayan gida na annabawa. Wannan kuma shi ma wato hanya ce ta girmamawa ga annabawa, bai ce ghairi bauli wa aziratil anbiya ba, sai amfani da fadla. Fadla shine wasu abin da ke fita daga jikin mutum, sunansa kenan umuman. Ba sai saboda girmama annabi kar a ce fitsari da bayan gida dangane da shi. Yau shi yasa a nan sai amfani da ghairu fadalati. Fadalati shine duk guntun abu da za ake zubarwa, kuma da shi ake kira waste ko. Yau to nan shi ma wata magana ce da malamai suka tattauna a kai, saboda dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin da wannan fadlar da take fita daga jikinsa ko fitsari ko bayan gida najasa ne ko ba najasa ba? Akwai hadisai da suka zo, kamar da malamai da suke binciken abin suke faɗi, akwai hadisai da suka zo akan shan fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ummu Ayman, wata rana ta tashi daga bacci ta tsinci koko, ta ɗauka ruwa ne, sai ta ɗauka ta sha, ashe fitsari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai ce komai akai ba. To wannan hadisi sai malamai suka fahimci cewa idan wannan ku haka ne, to ya zama ashe fitsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba najasa ba. Haka nan jini, Abdullahi bin Zubair wata ran ya sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya tsotsa sai ya haɗi. A waɗannan irin abubuwan akwai riwayoyi, sai dai malaman hadisi ta ɓangaren tabbatar abin da isnadi suka ce ba su samu abin da hadisi da ta hanya mai inganci ba, amma an faɗi wannan. Sai kuma gefe guda suka ce in muka duba muka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da irin waɗannan abubuwa, ma'ana yana fitsari yana bayan gida sallallahu alaihi wasallam. To amma duk lokacin da yayi ya tabbata cewa yana tafiya da buta domin ya tsarki a bayan gida. To wannan yana nuna abin da ya wanke ɗin nan najasa ne ko ba najasa ba. Waɗanda suka ce ba najasa ba ne, gwargwadon waɗannan hadisai da suka zo, sai suka ce ya yi mana wancan ne don ya koya mana in an yi kaza ɗin nan ga abin da ake, saboda amma ba wai don ya nuna nasa a najasa ba ne. Da fatan mun fahimci abu. Don haka dai a dunkulen matsalar da take nan ita ce hadisan da suka zo in sun inganta cewa ingantattun hadisai ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wancan maganar shan fitsarinsa da sauransu, amma matsalar ita ce ba su inganta ba. Amma da sun inganta, to wannan matsalar ba rikici ba tantama a ciki, sai a ɗauka da fitsari da bayan gida na annabawa to mai tsarki ne. Mun fahimci abin? Amma yadda ya mu'amala kowa ya sani cewa a babin in muka zo babin alwala muna karanta hadisai, za mu ji Abdullahi bin Abbas ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Anas ya ce ya an ruwaito ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da buta, idan ya tsuguna ya biya bukatarsa zai yi tsarki. To wannan tsarki ne na najasa ko don ya koya mana ne? Shine malamai suka tattauna. Wannan dai matsala ce ba mai tsanani ba ce, a duk abin da ya tabbata daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata dama a riko da su. Allah ya kawara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati da daraja. Yace wa min muharramil akli, haka nan dukkan abin da haramun ne a ci shi, to fitsarinsa da bayan gidansa shi ma najasa ne. Wa makruhihi, ai wa makruhil akli, duk abin da yake makruhi ne a ci namansa, to shi ma haka, ma'ana najasa ne fitsarinsa da bayan gidansa. Yace kasabu'i, kamar zakoki ko namun daji. Namun daji nan sabu'i suna ne da ya ƙunshi a duk abin da ke kai hari ya ci nama a jeji, su ne sabo. Wazza'ibi da kirkeci. To waɗannan duka fitsarinsu da bayan gidansu menene? Najasa ne. To mu bar shi mu tashi kan walqai was sadid ko duk da dai matsalar duk ɗaya ce, amma abubuwan suna da yawa. To mu bar su iya waɗannan da muka ji maganar labanul maitati ko wa muharramil akli, sai jallala, sai kuma abin da ya shafi a fitsari da bayan gida na ɗan adam banda annabawa, sai abin da yake an halatta ko haramun ne kai a ci namansa, to da bayan gidansa da fitsarinsa duka najasa ne. Allah maɗauki ya ƙara mana ilimi, ilimi mai amfani, ba mu ikon aiki da abin da muka sani.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.